الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka na Bin Sa'id a wannan yini na 18 ko dare na 18 ga watan Zulhijja, hijira 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan 6, miladiya 2025. A mun haɗu a nan saboda silsila ta muhadara da aka ɗauko, wanda yau ita ce rana ta uku a jerin wato silsila da aka ce za a yi na muhadarori. A yau, kamar yadda sanarwa ta gabata, maudu'i shine rarrabe halal da haram a mu'amalolin manoma da kasuwancin amfanin gona. Wannan lacca ta haɗa manoma da kuma 'yan kasuwa wanda suke cinikayya a tsakaninsu. Muna tare da babban malami Farfesa Adam Muhammad Abubakar hafizahullah. Daga baya kuma muna da malamai da za su yi ta'aliki. Don haka, Allah yana da awa ɗaya.
A kashe hasken.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين ورئيس غر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله الطاهرين المطهرين وصحابته الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina mai sake nanata godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan yammaci mai albarka, yammacin Juma'a, daren Asabar, 17 ga watan Zulhijja, hijira na sallallahu alaihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara da shida, wanda kuma ya daidai da 13 ga watan Yuni, wata na shida, 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, Masjid bin Sa'id da ke nan garin Guru, jihar Yobe, domin gabatar da muhadara wace 'yan uwa ɗaliban ilimi wanda suke shirya daura a wannan gari mai albarka suka shirya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, maudu'in tattaunawar mu a wannan muhadara a yau insha Allahu yana da alaƙa da abubuwan da suke faruwa tsakankaninmu na mu'amaloli, musamman mu'amala ta noma da kuma cinikayyar da take da alaƙa da kayan noma ɗin bayan an noma su. Wannan maudu'i, bana mantawa, wata tambaya ce ta bujiro a wannan masallaci lokacin tafsirin watan Ramadan da za a rufe. A lokacin na yi alkawari insha Allahu zan gabatar da muhabara ta goron sallah, amma dai ban amsa, ban tantance ko babbar sallah ko ƙaramar sallah ba. To alhamdulillah, yau Allah ya bani damar sauke wannan nauyi a matsayin goron babban sallah. Tambayoyi suna yawaita dangane da mu'amaloli da mutane suke gudanarwa, ko dai a mu'amalarsu Tsakankaninsu da wanda suka mallaki ƙasa, ko kuma mu'amalarsu da waɗanda za su yi tarayya da su a cikin harkar noma, da kuma wasu mu'amaloli da ake gudanarwa ba tare da an bincika halaccinsu ko akasin haka a shari'a ba. Don haka muhadarar tana da ɓangarori guda biyu, insha Allahu. Ɓangare na farko, abin da yake da alaƙa da mu'amaloli na noma. Ɓangare na biyu, abin da yake da alaƙa da cinikayya ta amfanin gona. Nau'i na farko wanda yake da alaƙa da gona ko harkar noma, lallai ita noma tsohuwar sana'a ce. Malamai sukan ce daɗaɗɗiya ce daidai daɗewar ɗan adam ko? Wai Malam Bahaushe ya ce na duƙe tsohon ciniki, kowa ya zo duniya ko babu komai, kowa ɗin watakila ba kullul kulliya ba ce, kullul juz'iyya ce ko? Amma abinda wannan karin magana yake nufi shine ita dai noma an daɗe ana yin ta. To amma duk da daɗewar da aka yi ana yin ta, akwai wasu mu'amaloli da ake gudanarwa a cikinta da suke da buƙatar mu fahimce su da kyau, mu gyara abin da yake da buƙatar gyarawa, mu bar abin da yake da buƙatar hannuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci noma a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, musamman kuma yakan ambace su ne a cikin jinsi da nau'in ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'arushatin wa ghayra ma'arushatin wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukuluhu waz zaytuna war rumana mutashabihan wa ghayra mutashabih. Kulu min thamarihi idha athmara wa atu haqqahu yawma hasadihi wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, cikin Suratul An'am. Cikin Suratul Nahl ya ce yumbitu lakum az-zar'a waz-zaytuna wan-nakhila wal-a'naba wa min kulli thamarat inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkaruna. Cikin Suratu Yasin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa min ayatihi Allah rahma. Na'am? A'a, azwaji ai ba noma ba ne. Alaramomi, to bari na tsallake ta kuturo. Waqi'a yawa malam ya ce waqi'a. Qul afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un ko? A wani wajen Allah subhanahu wata'ala yake cewa falyanzuril insanu cikin Suratu Abasa ko ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa gulba. Dukkaninsu waɗannan ishara ce da Allah subhanahu wata'ala yake yi akan ni'ima da yayi mana ta hanyoyin noma daban-daban, wanda ta hanyar haka muke samun abin da za mu ci. Mu'amalolin noma da suke da buƙatar mu rarrabe abin da ya halatta da wanda ya haramta a cikinsu, na farko suna da alaƙa da hanyar mallakar ƙasar noman. Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban wa minhu ya'kuluna ko Allah ramma ya kawo ta. To Allah saka da alkhairi doctor. A to ai ga Allah ramma yana shigo, Allah ga tare suka shigo da ayar. So dan haka na farko suna da alaka da yadda ake mallakar ƙasar. Daga cikin hanyoyin mallakar ƙasar da zaka noma, na farko dai a ce ka siye ta ko? Yawanci ba mu da matsala ta hanyar siya, mutukar ya cika sharuɗan siya. Sharuɗan siya da siyarwa ya kasance ya cika sharuɗan ciniki kuma ya kuɓuta daga dukkanin haramtattun mu'amaloli. Ya zama cewa akwai yarda na ɓangarorin ciniki guda biyu, rudal muta'aqidan illa an takuna tijaratan an taradun minkum. Na biyu ya zama cewa akwai kafa'a Ta ƙulla cinikayyar ya zama akwai capacity, wanda ya siyar ɗin ya cancanci ya siyar. Yaro ƙarami ba zai gaji gona a wajen babansa ba, bai san menene amfanin gona ba, ka ce ka siyar kasi gonarsa 20,000 ka bashi ya siya abin da zai yi wasa da shi, shikenan wannan cinikin bai yiwu ba. Na uku, ya kasance an guji riba, an kuma guji garari. Na huɗu, an kuma guji abin da yake da alaka da caca, wanda wannan ba kasafai ma ake samun su a cikin mu'amalolin cinikayyar gona ba. Nau'i na biyu na hanyoyin mallaka shine ka samu gona ta hanyar aro, a baka aron gona ko? Wanda ya baka gona aro, to ya baka ka amfana da ita ba tare da ka bashi komai ba, wanda wannan akadi ne daga cikin uqudut tabarru'at, taimako kai masa baka buƙatar komai a wajensa. Don haka ya noma iya lokacin da ka bashi, in ma kuma ka bashi al'ariyal mutlaqa ne, aro ne ya je ta amfani da shi, ya ta nomawa ba tare da ka nema ba, to wannan ya halatta. Sai dai saboda sha'ani na doka da kuma gudun abin da zai je ya zo, to ka yi ƙoƙari ka ɗan dinga jaddadawa. Wani dattijo mai hikima da yake da gonaki baya ba da su aro, sai ya baka gonar da hayarta ta kai naira 50,000 a wata, a season ɗaya, ba wata ba, dan season season ne noma. Akwai wuraren da suke noma uku, akwai inda suke noma biyu, akwai inda suke noma ɗaya. To shi ya mallaki ƙasa ne a irin eriyar a Tiga da eriyar Daka Tsalle da Kura. To shi yana da gonaki da yawa, attajiri ne kuma. To ba zai taɓa yadda ya baka aron gona ba, sai dai ya baka haya. Gonar da lokacin noman rani, misali lokacin noman tumatiri da albasa da kuma su atarugu, za a karɓi naira 50,000, to sai ya ce ka dinga kawo naira 1,000 haya. Kuɗin hayar gonar naira 1,000. Idan wani season ɗin ya ƙara dawa sai ka ƙara kawo 1,000, in wani season ɗin ma ya dawo sai ka kawo 1,000, kuma 50,000 ne kuɗinta. Kuma wannan 1,000n kai da kanka za ka aiko ka kawo ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Sai aka tambaye shi me hikimar wannan, ce yawwa, saboda kada lokaci ya ɗau ɗuli, a samu ɗulin lokaci, wancan mai gonar ni da shi ya san cewa ba gonarsa ba ce, tawa ce. ‘Ya'yansa sun ga ya daɗe yana nomawa, watakila wani tun da aka haife shi gani yayi babansa yana noma wannan gonar. To idan da aka wayi gari shi babu shi wannan mai kuɗin, to za a iya samun takaddama, shin tasa ce ko ta Alhaji ce? To amma yanzu ‘ya'yan da ake bawa kuɗin suna kawowa shaida ne, shi ma kansa wanda ake bawa kuɗin shi ma shaida ne. So don haka kamar dai ya ba su aro ne, amma ta hanyar me? Haya. Saboda abin da ya kamata su biya 150,000 ne, amma sai su dinga ba da nawa? 3,000. Kaga wannan haya ce da ma'anar me? Aro. Daga cikin abin da ya halatta a cikin mu'amalar gona ta hanyar mallakarta da yin amfani da ita, ba mallaka ta gaba ɗaya ba, idan an ba da aro ba laifi ba ne a ba da goron gona. Kun san goron gona? Na'am? Goron gona an baka aro ka dai noma, kai kuma sai ka ɗan kawo wani abu da ka samu na daga cikin amfanin ka ba wanda ya baka. Wannan ba biyan kuɗin haya ba ne, saboda shi wannan akadi ne wanda yake na tabarru'i. Ka taimaka masa, ya taimaka maka, ka yi masa kyauta, ya yi maka kyauta. Hanya ta uku ta mallakar wajen da za ka noma, ko kuma ta samun wajen da za ka noma, ba mallaka ba, shine ka karɓa ta hanyar haya, a baka hayar gona. Hayar gona shi ma ya halatta, mutukar za a yi shi ne da kuɗi wanda yake sananne, Kuma zuwa iya wani lokaci, wanda wannan akwai ɓangaren da bai halatta ba a cikinsa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramci a kai, shine idan ya kasance za a ba da hayar gona ne da wani ɓangare na abin da yake fitowa daga cikinta ba tare da an tantance ba. Amma idan ya kasance bizahabi wal fidda ko kuma da madadinsa kuɗi na yanzu, wannan ya halatta, babu matsala. To nau'i na huɗu shine abin da yake da alaƙa da karɓar jinginar gona, ba da karɓar gona ka noma ta a matsayin jingina. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya yaɗu a cikin manoma. Mutum ya baka ₦500,000 rance, ya karɓi gonarka jingina kuma ya dinga noma ta. Wannan yadda ake gudanar da shi haramun ne. Yadda ake gudanar da shi a da yawa tsakankanin manoman mu haramun ne. Ka karɓi bashin mutum, ka karɓi bashi, ka bawa da bashi ga mai gona, kai kuma ka karɓi gonarsa ka dinga noma gonar saboda ka bashi bashi, ko ba tare da wani wa'adi ba, ko ma da wa'adin, ƙardun jarra na fa'an ne, haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haramci a kai. Duk wani rance da ka bayar ya dawo maka da amfani haramun ne. Yana daga cikin mu'amalolin da suka yawaita tsakankanin manoma, sai su karɓi, musamman masu ƙarfi, sai su karɓi gonar mutane a matsayin jingina kuma su dinga nomawa. In har za a yi haka, sai an guje wa haramci, shine ka karɓi wannan gonar a matsayin jingina, sai kuma ka dinga biyan kuɗin hayarta. Tana nan a matsayinka a matsayin jingina, domin ita jingina shi ake cewa aqdur rahan. Jingina ba akadi ba ne da yake tsaye da kafarsa. Ba inda ake samun jingina sai idan an samu wata mu'amalar a gefe, ko ciniki ya gabace ta ko kuma rance ya gabace ta. A nan ne ake samun mai jingina. Ko dai ka karɓi kayan mutane baka biya ba, ana bin ka bashi, ko kuma ka karɓi kuɗin wani baka biya shi ba, yana so ya tabbatar da cewa ka biya sai ya riƙe kayanka. Amma ita karan kanta jingina ba mu'amala ba ce da za a tsayar da ita a karan kanta. Don haka bai halatta ka karɓi gona ta mutum a matsayin jingina kuma ka dinga noma ba tare da ka biya shi ba. Amfani da kadarar jingina, malamai suna da maganganu masu tarin yawa a kai. Sun raba ta tsakanin kadara da aka karɓa a matsayin jingina wacce take ana amfani da ita, tana kuma buƙatar a kula da ita, kamar dabba, kamar mutumin da ya baka jinginar jakinsa. To kaga dai jaki sai ya ci abinci, ko ba haka ba? To ya halatta ka ba wa jaki abinci, kai kuma ka ɗora masa kaya. Kamar mutumin da ya baka saniyarsa ta matar saniya mai shayarwa, tana buƙatar ta ci abinci kuma ana tatsan nono, to ya halatta ka bata abinci ka tatsi nononta. Akwai jinginar abin da baya buƙatar a kula da shi, kamar mutumin da ya baka jinginar filinsa ko ya baka jinginar gidansa, to bai halatta ka ce za ka zauna a cikin gidan. Saboda me? Saboda ƙardun jarra na fa'an ne, ya baka rance kuma ya baka jingina. In ka amfana da shi, wannan gidan ai haya ya kamata a biya, ka samu amfani na hayar a madadin ba da wannan rancen da kai. Don haka wannan abu amfanin da ka samu ya zama haramu. Nau'i na gaba na hanyar mallakar gona shine a iya samun gona a noma ta ta hanyar waƙafi, ya zama gona ce da aka ba ta ita waƙafi don Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara ga Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Umara radiyallahu anhu, lokacin da ya samu wata gona a Khaibar, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam me zai yi da ita, sai ya ce to zaka iya sanya gonar hubusi, shi kuma abin da yake fita daga cikin ta kai tasbil ɗinsa, sai ya zama shi sadaka ne. To wannan ma gona ce da za a noma ta Don makasudin samun amfani daga cikinta, amma amfanin ba na kowa ba ne. Haka ya ba da irin wannan shawara ga Abu Talha, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, Abu Talha sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to a cikin dukiyata babu abin da nafi so kamar Bairuha'u, wata gona ce, wani lambu ne. Yace to gatan ina so na ba da ita dan Allah, ya zan yi da ita? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ita ma ka sanya ta a matsayin waƙafi. Don haka ana iya noman waƙafi, kuma a zamanance akwai hanyoyi masu yawa da ake iya amfani da su don noma ƙasar waƙafi. Akwai BOT, Bill of Rate Operate and Transfer, yana daga cikin hanyoyi na zamani da ake iya amfani da waɗannan gonaki wanda aka ba da su a matsayin waƙafi. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyin samun ƙasar da za a noma da kuma abin da ya halatta da abin da ya haramta a cikinsu. To sai kuma ɓangare na gaba, ɓangaren samun kayan gona, samun kayan aiki a cikin gona, working capital. Akwai mu'amaloli masu tarin yawa da ake gudanarwa, akwai kuma waɗanda shari'a su ma ta yi tanadinsu. Mu'amaloli da suke da alaƙa da samun abin da za ka noma, na farko akwai tsarin da ake gudanarwa na tarayya a cikin harkar noman. Kai kana da gona amma baka da kuɗi, ni ina da kuɗi ba ni da gona, sai mu yi ne, sai mu yi tarayya a harkar noma, sunan shi muzara'a. Kai abin da kake da shi gona da lokaci, ni abin da nake da shi kuɗi da zan iya bayarwa. To sai mu haɗu, kai ka ba da gonarka, ni kuma ina da kuɗin da zan bayar a yi sassabe, a yi haro, a yi shuka, a yi noma, a yi maimai, a yi cira, a yi girbi, a yi sussuka gaba ɗaya da kuɗin da na bayar. To sai mu yi ittifaƙi ni da kai, abin da aka samu yaya za a raba shi. Kai mai gona ne, eh, to kai za ka ɗauki kashi ɗaya na cikin uku na abin da aka samu, ni kuma zan ɗauki sauran kashi biyu. Wannan shine muzara'a. Akwai nau'insa na gaba wanda yake da alaƙa da bishiyoyi da ake shuka su, ana ce masa mugharasa, dukkaninsu concept ɗaya ne. Akwai nau'insa na gaba wanda yake da alaƙa da noma na kwari, ana ce masa mugharasa, dukkaninsu nau'i ɗaya ne, tarayya ne a nau'i daban-daban na noma. Wannan nau'in ya halatta, amma abin da ya wajaba shine dole a tantance contribution ɗin da kowa zai bayar, a kuma tantance ribar da kowa zai samu da kasan da kowa zai samu daga cikin abin da aka samu, gudun kada a samu rigima. In an bar wannan ƙofar ba a rufe ta ba, garari zai iya shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haramci akan waƙafi kamar yadda ya zo akan garari, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Hurairata radiyallahu anhu. Nau'i na biyu na hanyar samun abin da za a noma shine ka samu kayan ta hanyar rance, a baka rancen kayan da za ka noma. To wannan rancen na kayan da za a baka ko na kuɗin da za ka noma, to fa wannan rance ne wanda yake na taimako. Ba a ba wa manomi rance da zimmar a amfana da shi. Mu kula da wannan. Bai halatta ba ka ba wa manomi rancen ₦500,000 don ya yi noma, bisa sharaɗin idan ya noma kayan gona zai baka kyautar buhu 5 a cikin abin da ya noma. Ƙardun jarra na fa'an ne. Ko kuma bisa sharaɗin idan ya yi noma zai siyar maka kayansa ƙasa da farashin da ake siyarwa, ƙardun jarra na fa'an ne. Ko kuma bisa sharaɗin ka ba shi aron wannan kuɗin cewa idan ya zo siya zai siyi kayanka akan kuɗi kaza, ba ya siyi kayanka akan kuɗi kaza ba, wannan bayani zai zo akan shi gaba. Akwai bambanci tsakanin zai siya a gaba da kuma ya siya a yanzu. Idan ya siya ne a yanzu, wannan ciniki ne na salami.
Ciniki ne na salami wanda shari'a ta yadda da shi. Amma idan zai siya a gaba ne, to qardun jarra nafa'an ne. Za mu yi bayani akan wancan na salami din a gaba insha Allah. Don haka bai halatta ka ba da rance ga wanda zai yi noma kuma ka yi tsammanin samun wani abu. In kana so ka samu wani abu, to sai ka shiga cikin asarar abin da ya samu. Idan rance ka bashi ba za ka amfana ba, to ko an yi asara, kai baka da asara, dole nemo kuɗin ka ya biya ka. Amma idan ka sa kuɗi don ka amfana, sai kuɗin ya salwanta, to kai ma naka ya salwanta. Saboda me? Saboda da an samu riba za ka samu bisa ka'idar al-ghunmu bil ghurmi wal kharaj bid daman. To tunda ba za ka ɗau asara ba, to ba za ka ci riba ba. Wanda wannan yana daga cikin shi ma abin da manoma suke yi, ana ba da rance da niyyar za a siyar maka kaya da araha. Ana yi ko? A baka rance da niyyar a gaba za a siyar maka kaya da araha, wannan haramun ne, bai halatta, qardun jarra nafa'an ne. Madadinsa shine wanda zan yi bayani yanzu, shine ka ba da ka siyi kayan tun yanzu. Tun yanzu ka siyi amfanin gona, wanda shi ma wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da ake yi ne. Manoma suna iya samun amfanin gona su siyar da shi lokacin girbi, wannan cinikin kuɗi hannu kaya hannu ne. Za kuma su iya siyar da shi bashi, sai daga baya a biya su kuɗin, wannan cinikin kuɗi bashi kaya hannu kenan. To kuma za su iya siyar da kayan a yanzu tun ba su noma ba, su karɓi kuɗin a yanzu, kayan kuma a bi su bashi. Wannan yana daga cikin nau'in cinikin da ana yin sa, amma yawancin mutane kuma suna jin sa kamar cewa haramun ne, suna ganin kamar cutar manoma ake yi. Suna ganin cewa ana ce masa a ƙasar Kano, a ƙauyukan Kano, da dama daga cikin manoma suna cewa wannan cinikin cinikin hansaku. Kun san hansaku? Shine mai ba da hansaku da mai karɓar hansaku. Wanda ya ba da hansaku shine ya ba da kuɗi ya si kaya. Wanda ya karɓi hansaku shine wanda ya karɓi kuɗi zai ba da kaya da kaka, wanda mutane suna yawan yin sa. Misali, a yanzu damuna ta fara, alamun damuna sun fara kankama, manoma sun yi karar ba su da kuɗi, masu dabara sun ware kayan da ba su siyar ba sai lokacin aiki yayi za su fitar su siyar. Amma marasa dabara wasu sun ƙara aure tun da kaka, wasu sun gyara gidansu da kuɗin amfanin da suka samu, wani ya siyi babur, wani ya siyi waya ta Kano da ta Kaduna da Redmi da wacece da wacece. Yanzu lokacin aiki yayi ba shi da ko sisi. Yaya za a yi? Sai ya lallaɓo ya samu masu ba da wasu abin nan hansaku, sai ya ce mu to shikenan, yanzu za su siyar da buhun hatsi, sorry, buhun wake kowanne guda ɗaya akan ₦40,000 a yanzu, amma za su ba da shi ne a Oktoba lokacin da aka yi girbi. Irin wannan nau'in ya halatta mutukar an yi shi bisa ƙa'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa mutanen Madina. Lokacin da ya yi hijira daga garin Makka zuwa birnin Madina, ya tarar da mutanen Madina suna irin wannan cinikin na hansaku, shine ake cewa salaf ko kuma salam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga suna yin irinsa, wani shekara 3, wani shekara 4, wani ba adadi. Sai ce musu, a wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Abbasin wanda Imamu Muslim ya fitar da shi, cewa man aslafa falyuslif fi kailin ma'lumin wa wazanin ma'lumin ila ajalin ma'lum. Duk wanda zai yi irin wannan cinikin na salafi ko na hansaku, to Ya tabbatar cewa ya yi shi cikin wani ajali wanda wani nauyi da ma'auni sananne da kuma lokaci wanda yake sananne, kada ya zama kawai a buɗe haka. Abin kuma da yake faruwa shine idan lokacin biya yayi, ko manomi ya samu a gonarsa ko bai samu ba, ana bin sa bashin wannan abu. Sannan babu laifi dan farashin ya bambanta da lokacin da za a siyar, saboda ai shi ma ya bada kuɗinsa a yanzu. Idan misali ya siya yanzu a 40,000, idan kaka ta yi za a siyar da shi 60,000, a yanzu ana siyarwa 90,000. An gane? To shi kuma ya siya 40,000, ba laifi ba ne mutukar mai siya da mai siyarwa sun yarda. Wasu suna ganin irin wannan kamar akwai haramci a ciki, ana ganin wanda suke irin wannan kasuwancin kamar haramun suke aikatawa. A hakikanin magana bai saba da shari'a ba, don haka a iya yin irin wannan kasuwanci don samun abin da zai taimaka maka a cikin gona. Na taɓa ganin irin wannan takaddamar a kotu ma aka yi. Wani ne ya bada ya siyar da taki, yuriya ne ko kamfa, wanne ne fari mal Lukman? Yuriya ko? Ya siyar da taki yuriya akan za a bashi shinkafa wacce take ba a zazzaba ta ba. A lokacin taki yuriya 34,000, shinkafa kuma ana tsammanin a kakata ana siyar da ita 50,000. Ya si kowace ɗaya a lokacin a kan buhun taki ɗaya. Suka yi yarjejeniya ya ba su guda 10, su kuma suka karɓa. To matsalar irin noman shinkafar da ake watsi ne, kun san nau'in noman shinkafa akwai 'yar watsi wacce za a jira zuwan ruwa, akwai wacce take 'yar dashe ce ko a noma ta da ruwan sama ko kuma a yi mata bayi. To wannan ta 'yar watsi ɗin tana da matsaloli masu tarin yawa. Daga cikin matsalolinta shine ko dai ruwa ya ƙi ƙarasowa ko kuma ruwa ya zo da yawa. To sai suka yi rashin sa'a, bayan an yi shuka ta fito, takinsa da an zuba shi ana jiran ƙarasowar ruwa, ruwa ya jinkiri bai ƙaraso ba, ta fara ƙonewa. Daga baya kuma ruwa ya zo da yawa sai mata kwano ya rufe kanta gaba ɗaya, shikenan sai aka yi alfatiha. Don in ruwa yi wa gonarka kwano a irin nan sai dai ka yi me? Sai dai kawai kai fatiha ka ce Allah ya mayar maka da alkhairi. Da aka kwana biyu sai suka ga sammaci, ya ce su bashi kuɗin wake, kuɗin a takinsa, ta suka ce ai taki ya ƙone a ruwa. Ai kai ma ba ka sani ba ruwa ya zo ya rufe shinkafa. Sai ce a to ai shi ba ruwansa da ruwa, ai shi siyar musu yayi. Sai suka ce su ba za su biya ba. Sai ya tafi gaban alkali. Da ya je gaban alkali, sai alkali ya ce, ya yi bincikensa kawai ya ce ai kai cutar su kake so kai, tunda sun yi asara kai ma asara ta shafe ka. Bai yadda ba, sai ya ɗaukaka ƙara. Da ya ɗaukaka ƙara kotun gaba da ya je, a nan ne inda na samu labarin. Alƙalin yana dab da zai yanke hukunci, sai ya ɗan fuskanci abin akwai ɗan sarƙaƙiya kaɗan. Ya dai ɗan taɓa jin babin salami, sai Allah ya sa ya fahimci abin kamar akwai salami a ciki. Don wancan alƙalin ya ɗauki abin a matsayin muzara'a ne, shi kuma alƙalin kotun da aka ɗaukaka ƙara sai ya ga kamar yana da wajihi, sai ya buga waya, sai yake tambaya ta cewa gashi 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 ga yadda aka yi. Sai na ce tarayya yayi da su ko siyar musu yayi? Sai aka ce ya ce kowanne buhu ɗaya na taki akan me? Akan buhun shinkafa guda ɗaya. Nan ciniki ne ko tarayya ce? Na'am, ciniki ne, don haka salami aka yi. Nace alaga ta malam, wannan mai takin ya fi waɗannan masu shinkafar manoma ya fi su gaskiya. Sai na ce ka koma ka ƙara muraja'ar babun salaf ko kuma babun salam, ka ɗora wannan takyifin wannan mu'amalar akan salami. A ranar ya kira ne ya ce wallahi ya fahimci mu'amalar, wannan mutumin ya fi su gaskiya.
Don haka sai ya canja hukuncin kotun ƙasa, ya tabbatar da cewa sai sun biya shi ba kuɗinsa ba, alaga ta wala shinkafarsa. Dole duk inda shinkafa take buhu 10 sai sun nemo sun biya shi, domin sun ya siyar musu kuma sun siya, ya siyar musu taki da shinkafa kuma sun siya. Yanzu sun karɓi takinsa, sun yi asararsa, shi kuma yana bin su shinkafa. Don haka alkali ya ce duk inda shinkafa take ya nemo ya basu. Kun fahimci wannan matsalar ko? Da a ce nau'i na farko na mu'amalar farko ne, musharaka suka yi, shi ya kawo taki, su suka kawo iri, wani ya ba da gona, wani ya kawo maganin feshi, wani kuma ya kawo mai tractor ya yi haro, ya yi floud da ita. Shikenan da ruwa ya zo ya kwano, shikenan kai mai shinkafa Allah ya mayar maka da alkhairi, kai ka watsa iri. Kai mai maganin feshi, kai ma Allah ya kawo maka feshi, sai dai ka yi haƙuri, Allah ya mayar maka da alkhairi. Kai ma mai taki, sai dai kai fatar wannan ta zama kafara, ya zama maka taki ga ladanka na lahira, ko ba haka ba? Kai ma mai gona sai ka yi haƙuri, gona dai wannan karan ruwa ya cinye ta. Da musharak muzara'a aka yi, afwan, da muzara'a aka yi, da kowa ya yi asara. Amma tun da shi ciniki ya yi, salami ya musu, to ciniki ne na wanda yake shari'a ta yadda da shi. Shine nace muku ya sunansa? Na'am, yanzu na faɗa muku sunansa. Eh, Hansaku. Sunansa da Hausa. Nan ai ba ƙasar Hausa ba ce, ƙasar bare-bare ce ko Mangawa ko? Yawwa. So Hansaku ake ce masa a ƙasar Hausawa. Ban dai san ko ya game ko ina ba, amma na taɓa gwada noma a Kura lokacin ina aikin yi wa ƙasa hidima. To sunan da ake kiransa a Kura kenan. Na'am. So don haka wannan nau'in da ake nau'in ya halatta mutukar an cika ka'idojinsa. Nau'i na gaba na mu'amala da mai harkar gona zai iya samun hanyar kayansa a afwan, nau'i na gaba shine mun gama da ɓangaren samun amfani ko? To yanzu sai mu duba bayan an samu amfanin. Gaba ta huɗu shine gaba ta uku, bayan an samu amfanin, to yanzu gashi nan ya zo za a siyar da shi. Siyar da shi kayanka ne ka mallaka, za ka siyar da shi. To akwai mu'amaloli da yawa da su ma masu siyan kayan gona suke mu'amala da su. Daga ciki akwai siyan kaya tun yana cikin gona ba tare da an tabbatar da ya riga ya nuna ba. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haramci a kai cewa bai halatta ka siyi kayan da bai gama nuna ba sai an tabbatar da shi, gudun kar a samu garari. Shi ko garari shari'a tana kiyaye shi gudun kada a samu fitina tsakankanin mutane. Nau'i na biyu shine siyan kayan amfani da za ka siya a wajen manomi ta hanyar yadda ya fitar da shi daga gonarsa. Ma'ana yadda yake cikin gonar bayan an gama, lokaci ya yi, misali kaka ta yi, ga shinkafa a cikin zangarniyarta, to an san kowace eka ko kowace kadada ga adadin abin da take samu normally. To in ka duba kai analysis a nan kuma za ka iya siyan kayan amfanin a yadda yake a gonar, sai ka siyi fangali guda. Bayan an gama, yanzu kai za ka ɗauki nauyin in yanka ne a yanka, in girbi ne a girbe, in sussuka ne a sussuke, in kuma cashewa za a yi a casa, duk kai za ka yi. Wannan ma ya halatta. To shi kuma mai gona zai iya sussukewa ya ɗura a buhu ya kai kasuwa ya siyar. To a wannan matakin shi ma akwai abubuwan da ake gudanarwa wanda ya ta saba wa shari'a. Daga ciki akwai algus kala-kala da manoma suke yi su sa a cikin amfanin gonarsu. Wani lokacin sai su sanya a cashewar ko kuma sassukar da aka yi ta zama bata sussuka sosai ba, sai ta koma wata masussuka masussuka haka. In na koma karatun malam na shekaran jiya, to idan ba a sussuke ta da yawa ba, zai zama akwai untu da yawa ko?
Akwai datti, to saboda aunawa ake a sikeli, to sai su bar wannan buntun sai ya zama ya yi tasiri, ya cika buhu kuma ya ƙara nauyi. Wasu daga cikin manoma saboda tsabar ha'inci har tsakuwoyi suke nemowa suna sawa a ciki. Wannan haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haramci akan gishu, man ghashana falaysa minna. Don haka bai halatta a irin wannan. Daga ciki akwai tauye mudu. Wannan tauye mudun yana da siffofi masu tarin yawa yadda manoma suke gudanar da abin nan, 'yan kasuwa suke gudanar da shi da kuma manoman gaba ɗaya. Na farko shine dafa buhun da ake sawa ta yadda ba zai ɗauki adadin abin da aka saba sawa ba. Misali, akwai buhun da an saba kwano 40 yake ci, akwai buhun da an saba kwano 50 yake ci. To idan aka dafa mai cin 40 sai ya ɗauki 34 kuma ya nuna ya cika kamar zai zube, saboda babu an dafe robar da za ta buɗe lokacin tana expanding in aka sa mata kaya. Amma idan aka dafa ta to ba za ta buɗe ba. Kaga wannan ha'inci ne, tauye mudu ne. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi haramci akai, wailul lil mutaffifin. Daga cikin irin wannan akwai tauye abin da aka saba zubawa na buhu, wanda wannan na ɗan yi bincike a kai na wurare daban-daban na manoma. Gaskiya akwai ɗan bambanci tsakanin wuri zuwa wuri dangane da abin da ake cewa ha'inci ne a wajen buhu. Akwai wuraren da buhunsu baya cika 40, yawanci 36 da 7 ne. Akwai wuraren da buhunsu dole sai ya cika 40, idan bai cika 40 ba an yi ha'inci. Akwai wuraren da sai ya kai 45, akwai wuraren da sai ya kai buhu 50. Kamar wani ɓangare na Jigawa da nan ɓangaren arewacin Yobe da yawanci so da dama manoma ba su fiye cika buhu ya kai 50 ba, buhu 40 ba. Amma idan ka je Kano da ɓangaren Katsina da Sokoto sai buhunsu ya cika 40 cif cif. In ka tafi ɓangaren Taraba da Yola, yawanci buhunsu yana ɗorawa a 40, yana kai da 2 zuwa da 3. Akwai area su Niger ma buhunsu sai ya kai kwano 50. To a irin wannan yanayin ba za ka ce wani ya yi ha'inci ko ya tauye mudu a buhunsa ba sai idan ya saba kasuwa. An gane? Idan misali buhu kwano 37 da 6 da 7 shine cikarsa, an saba, to duk wanda ya zo da 36 da 7 ya siyar da buhu bai tauye mudu ba. Saboda me? Ada muhakkama, al'ada muhakkama, al'adar mutane wacce suka saba yinta a kasuwa ita take hukunci. Amma wurin da 40 suke yi, idan ka kai musu 37 da 8, to ka yi tatfif, ka tauye mudu. Wajen da suke sanya buhunsa 45, idan ka kai 43 ka tauye mudu. Wajen da suke sawa 50, idan ka sa 47 ko 48 ka tauye mudu. Amma inda aka saba ba cikawa ake yi ba, to in baka cika ba wannan bai yi ba. Abinda zai ƙara bayyana haka, da dama daga cikin wanda na tambaya wanda suke gudanar da wannan kasuwancin, nace to idan kun saba 37 kuke sawa, idan mutum ya zo da 40 cif cif, idan ana siyar da buhun wake naira 55,000, sai shi kuma ya zo da nasa 40 ne cif cif, ya ce za mu iya siya 62,000 ko da uku. Me wannan yake nunawa? Akwai bambanci kenan. To kaga al'asulu kenan sun saba buhunsu baya kaiwa wannan adadin. Sannan kuma da za su ɗauka su kai shi wata kasuwa, misali idan suka ɗauka daga nan za su kai Dawanau a Kano, to in sai sun duk buhu 13 sai an mayar da shi ya koma buhu 10, sai an ciccika an ciccika ya zama yadda zai yi daidai da me da au na Dawanau.
Da daga Dawanau za ka ɗauka ka ce kana so ka kai shi Niger, to sai ka mayar da dukkanin buhu 14 sai ya koma nawa? Buhu 10, don ya zama shine daidai. Abin da nake so na ce a nan shine, mutukar kasuwa tana da urfinta da tsarin yadda suke cika buhunsu, to duk wanda ya bi wannan tsarin bai tauye mudu ba. Amma wanda ya saba yadda ake gudanarwa a kasuwa, wannan ya shiga cikin babin waɗanda suka tauye mudu. Daga cikin hanyoyin tauye mudu akwai masu taure sikeli, a rage adadinsa sai a cire wani adadi, a cire wani adadi na lambobin na nauyin da yake bayarwa. Zai iya ɗaukar misali kilo 2 da waya 8 zai ɗora maka kayanka, sai ka gan shi kilo 2 da waya 8, sai ka zaci yayi nauyi ko? To nan kuma tauye maka yayi, ko kuma ya ƙara waya ɗaiɗai a kai. Idan ka kawo buhunka wanda yake ya cika kilo 10 ne, a sorry, kilo 100 ne, to in ya cire waya ɗaiɗai a kowanne kilo, that means ya cire maka waya nawa? Waya wajen 10, su ya cire maka wajen kilo 10. To sai kuma ya siya da daraja. Idan ana siyan misali buhun abin nan kilo na riɗi naira 1,700 bakwai a kasuwa, shi sai ya ce to ya siyi naka da 800 8, amma kuma sai ya ƙara gudun sikelinsa, kowanne sikelinsa kilo 1 ne da ɗigo 1, shine waya ɗaya ɗin. Ina faɗa muku ne da yaren kasuwar, ba da yaren ku na aji ba. Waya ake cewa abun ƙarin 1.1 kg, to shine waya ɗaya kenan. To wannan ƙarin da ya yi, ya siya 1,800, to kaga kai sai kaga an maka ƙari ko? To ƙarin da ya bai ƙara 10% ba, ƙarin da ya maka duka bai wuce 3 ko 4% ba. To shi kuma yanzu ya cinye, ya ƙara gudun sikelinsa da ɗigo ɗaya. Wannan ɗigo ɗayan da ya ƙara algus ne, haramun ne, kuma duk abin da ya samu ta hanyarsa ya samu dukiyar da take haramun. Daga cikin tauyewa akwai, ko abin da yake da alaƙa da tauyewa shine barin wasu lambobi, wannan waya-waya ɗin. A 'yan kasuwa yawanci idan aka auna kayanka kilo 80 da waya 4, to kawai za a ɗauke shi kilo 80 ne daidai. Haka ne? Idan aka auna shi kilo 83 da waya 9, za a ɗauke shi nawa? 84. An gane? Kamar abin da ake cewa approximation. Idan ya wuce 5 za a ce gaba ɗaya an yi rounding ɗin shi to the next figure ko? To suna da wannan ɗabi'ar. Idan wajen da sun yarda da wannan ka'idar ne, cewa urfi ne a wajensu, to ka'ida a shari'a al'ada muhakkama. Ba za a ce wanda ya cinye wannan ɗigo-ɗigon ya ci haramun ba. Kuma hakki ne ga duk wanda ya zo da ɗigo 9 a rounding masa ya karasa next number. Kai ma kuma da aka samu ɗigo 2, ɗigo 3, hakkinka ne. Wannan an saba da shi a kasuwa, babu laifi, zai zama cewa urfi ne da aka saba. Amma a wurin da ba a saba ba, sai aka samu ɗigo 2, ana siyar da kilo 1 naira 1,500, to ka sani ɗigo biyun nan daidai yake da nawa? Da naira 300. Saboda kowanne ɗigo ɗaya naira 150 ne. To ɗigo ukun, ɗigo biyun nan daidai yake da naira 300, sai ka haɗa ka biya shi. So in an saba ba laifi, za a iya mu'amala da shi, amma in ba a saba ba, shi ma a lissafa shi. Ni a fahimta ta, shawarar da zan bawa duk wanda yake irin wannan, ka riko da abin da ya fi kwanciyar hankali. Babu ɗigon nan duk inda yake, ai ba muna sa kuɗi a banki ba? Idan kana da kuɗi za ka ga balance ɗinka 37,875.13 ko? To wannan ɗigo 13 kai ma ka lissafa mana. In ka lissafa ka buga akan wannan lissafin, calculator za ta baka shi. So gaskiya ni abin da na fi fahimta, a yi ƙoƙari kowa ya dinga lissafawa har ɗigo ɗin a haɗa shi, kada a bar wani abin da zai zama cewa akwai shubuha a ciki, saboda ƙa'idar shari'a da ta sanya akan shubuha, faman ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi, to kuma sai ka haɗa hadda malihi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Su ma masu kayan ko? Yawwa, kaga ba da amincewarsu ba ne. To kaga in ya zama ba da amincewarsu ba ne, kaga an rasa ɗaya daga cikin fuka-fukai na kasuwanci wanda yake shine ridal aqidai, ma'ana yaddar waɗanda suke kulla kasuwancin. Sai minti nawa ya rage, Malam Musa? Ba kana kallo na. So don haka wannan shine ɓangaren abin da yake da alaƙa da tauye mudu a cikin mu'amala ta harkar noma, wanda shi ma akwai shi da yawa. To kuma sai ɓangare na gaba shine abin da yake da alaƙa da alghish, wanda wannan cin amana ne, ana samun shi ta hanyoyi masu tarin yawa. Wani lokacin yakan zo da ma'anar tatfif ɗin, kamar yadda ɗazu na buga misalin masu buga kwano. Kwanan nan na ga wani kwano da aka buga masa kwanuka guda biyu a cikinsa, an ƙara masa nauyi, ta baya kana ganin sa ƙato, ta ciki an sa wasu ƙanana guda biyu an walde. A haka ƙato in ka gan shi lafiya ƙalau, in aka ɗeba aka zuba ka ɗauka an zuba maka daidai, wannan idan za a auna maka ne. Akwai kuma wani ƙato kumburarre ƙoshashe, shi kuma wannan ana amfani da shi ne in za a auna daga wajenka. To kaga wannan su ne haƙiƙanin wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna. Waɗannan wanda yake haka, shin ko ya yarda cewa akwai ranar tashin alkiyama? To irin wannan nau'in tauye mudun, ko lokacin da zaka auna, ka auna da babba ko kuma ka auna da zirare. Akwai masu awu ana ɗiba da saurin, aka ɗiba ba a jira ya gama sauka ba, ana kwasa sai a zuba. To wannan wanda yake bin yana tafiya duka ya tafi a lissafi. In ya zo zai aunar maka, sai ya auna, sai ya zuba, sai ya gama tsayawa, sannan sai ya ɗiba ya zuba maka. A nan za ka ga ya auni kwano 40, in ya tashi aunar da shi, ya aunar da shi 43. Ina aka samu bambancin? Na'am, a wajen awu ne. To ka san cewa akwai ha'inci a ciki, don haka shi ma wannan nau'i ne na abin da ya haramta a cikin kasuwanci. Daga cikin nau'in ha'inci da manoma da masu siyar da kayan gona ko cinikayyar gona suke, shine akwai abin da yake da alaƙa da ƙara ruwa a cikin kaya. Sai an zo za a tafi da kaya, sai a jiƙa shi saboda ya ƙara nauyi. Idan ya sha ruwa zai kumbura, in aka ɗora shi a sikeli sai ya zama yayi yawa. Wani kuma idan aka auna shi sai ya zama cewa yayi yawa. Waɗannan dukkaninsu haramun ne. Don haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da na reraye wanda suke da alaƙa da mu'amaloli da manoma suke yi tsakankaninsu, da kuma waɗanda suke da alaƙa da masu siyar da kayan wajen cinikayyarsu. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye abubuwan da suke haramun ne, wanda ba mu gane ba mu yi tambaya. Ƙa'ida a shari'a, bai halatta ka shiga wata mu'amala sai sa ka san hukuncin Allah akai. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan ijmalan bi ahlari hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Duk abin da baka sani ba ka yi tambaya, ba ka tsaya kawai ka shiga ciki ba, wanda su da dama wanda suke yi din sun san cewa abin da suke yi ba daidai ba ne. Ka ji tsoron Allah, ka nemi halal, abin da yake na halal komai kankantarsa, Allah subhanahu wata'ala zai sanya maka albarka a ciki. Nau'i na ƙarshe na abin da yake da alaƙa da haramci shine abin da yake da alaƙa da hoarding, ɓoye amfanin gona, a ɓoye kayan masarufi ko wa ma adraka ma hoarding. Wannan yana daga cikin babban bala'in da aka jarrabi mutane da yawa da shi, duk da yake a wannan karan sun samu asara sosai, sun ji a jikinsu, saboda kasuwar ta shiga dip sosai. Kasuwar hoarding ba ta yi jajawur, in ji yan crypto ko su ma yan hoarding wannan karan sai a hankali. Akwai bambanci tsakanin hoarding da aka san shi na al'ada, wanda yawancin mutane suna kiran shi hoarding, wanda yake kawai ɓoye kayan abinci, da kuma shari'a yadda take ganin sa. Shari'a tana ganin hoarding shine ɓoye dukkanin abin da mutane suke amfani da shi lokacin da babu shi, da nufin sai mutane sun shiga tsananin kunci sannan ka fitar da shi. Lokacin da babu shi, ka fitar da shi lokacin da ya fi tsada.
Wannan shine hoarding na shari'a da dama daga cikin ta'arifin maluma wanda suka ba da shi. Duk da yake akwai saɓani tsakankanin maluma akan shin hoarding ya taƙaita ga abinci ko kuma ya taƙaita ga dukkanin wani abun masurufi. Ƙa'ida wacce da dama daga cikin maluma suka tafi akai shine duk wani abun buƙata, ba lalle sai abinci ba. Wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abinci ya zo ne jara majral ghalib, amma ba ya zo don takhsisi ba ne. So don haka dukkanin abin da yake na amfanin mutane ne, ko da ko barkono ne. Eh, ko barkono ne, yanzu ai kaga ya fara tsada ko? To a ce a yanzu ka samu ka shigo da kuɗi ka kwashe barkonon da ke kasuwa, domin idan ka tabbatar babu, ka siyi buhu a matsa naira 150,000 50, kamar yadda shi 250,000 50, kuma dole sai an siya, don talaka ina zai sa ransa, ko ba haka ba? A tattasai ba zai taɓu ba, a tarugu ba zai taɓu ba, sai mai sai da mai da yaji. To yajin ma kai saboda sauni kai ne sarkin jawo jaraba, ka tattara yajin ma ka ɓoye. So wannan shine hoarding na shari'a. Amma wanda ya siyi kayan abinci ko kayan amfani, ya siya ya adana don ya yi daraja lokacin da akwai shi available a kasuwa. Ku kula, akwai shi available a kasuwa, kuma ya siyar da shi lokacin da ya yi daraja, ba lokacin da ya yi take ta jira sai da al'umma suka shiga halin kaka na kayi ba. Ya yi ne don ya ɗan samu riba, kuma zai iya cin ribar kuma zai iya faɗuwa, kamar yadda kuka gani yanzu ko akwai wanda suka siya suna tsammanin sun siyi kaya a 70,000 70, a 90,000 90, yanzu ya dawo 60,000. Asara suka yi ko riba suka ci? To algurumu bil gurumi, tunda asara ta zo su za su ɗauka, to haka kuma idan riba ta zo ya halatta su ɗauka. Wannan ita ce ƙa'ida ta mu'amala ta cinikayya. Mutukar akwai availability kuma ba a jinkirta sai lokacin da al'umma suka shiga halin kakanika yi ba, to wannan normal kasuwanci ne, saboda wanda suke ganin za su ɗan shiga su samu wani abu, wannan halal ne insha Allahu. Amma duk wanda ya yi targeting wahalar da al'umma, ya siya lokacin da sai ma san da ya zama cewa ya ƙare babu shi, sannan shi ya tattara ya ɓoye yake jira sai san da ya zama babu zai yi monopolizing kasuwa don shi ne sarkin tara dukiya, to lalle wannan ya shiga babi na haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce yake cewa la yahtakiru illa khati, babu wanda yake ɓoye kaya lokacin wahalarsa ya fitar ya siyar wa al'umma don su sha wahala sai khati, mai gangancin yin kuskure. Akwai bambanci tsakanin khati da mukhti. Mukhti shine wanda yayi ne kuskure, amma wanda yayi abu da gangan ya san ba daidai ba ne. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'ina la ya'kuluhu illa al-khati'una. To waɗannan su ne wanda suke gangancin yin kuskure. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan hoarding su ne a cikin ire-iren waɗannan waɗanda suke ajin su Fir'auna da Hama da Ƙaruna ko? So don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu nemi albarkar dukiya, kada mu damu da tarin yawan dukiya. Yawan dukiya shi kaɗai ba shi ba ne yake ba da jin daɗin rayuwa ta duniya ko ta lahira. Albarkar dukiya, komai ƙanƙantarta, wallahi wannan shi yake ba da mai kwanciyar hankali da kyakkyawar rayuwa. Saboda idan ka tara dukiyar ma kai wala saddaka wala salla, ka tara ta haram kuma baka yi sadaka ba, ka takura al'umma, sai a jarrabe ka da Allahumma a'ti mumsikan talafan, a jarrabe ka da jarrabawa kala kala, a jarrabe ka da wata jinya, kai ta fama da ita a rasa gane kanta. Duk inda ka ji mai magani na gargajiya ka je, na su malam kime ma ka je, ka tafi na asibiti bai yi ba, kana nan sun malaya mutu fiha wala ya haya. Ko kuma a jarrabe ka da son wata lashe moni, wata lashe moni, duk abin da take so ita shi kake so, kai ta tara kuɗin tana kwashewa, tana ta fatan ka mutu. In aka kwana biyu ma ta zuba maka guba, ka tafi angon amaryar taka ya fi ka more dukiyar da ka tara. Kuma tambayar tana nan, an malihi min aina iktasabahu wa fi ma anfaqahu. Ko a jarabe ka da wani gagararren yaro, kai ta fama da shi, ya gagara gyaruwa. So ka yi ƙoƙari Ka tsaftace hanyar abincinka a koyaushe, ka tuna wannan tambaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa za a yi wa kowanmu akan dukiyarsa, ta ina ka samu kuma ta ina ka kashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa za a yi wannan tambaya mai A and B. A ta ina ka samu, B ta ina ka kashe. Amsoshin guda huɗu ne. Ka samu ta halal, ka kashe ta halal, wannan kadai shine zai tsira. Wanda ya samu ta halal ya kashe ta haram, ya samu halal ya kashe haram, wannan yayi hasara ba ƙarami ba, ba karama ba, dan bai ji maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kai ko maganar Shata mai waƙa ma bai ji ba. Dan Shata mai waƙa ma waƙa yake fa yana samun kuɗi. Yace ko ni Alhaji sarkin waƙa, in na yi waƙa mai daɗi na samu kuɗi mai kauri, na tara har sun taru, ta ya zaka kashe? Yace ba ashararu ba sakarci, sai na kashe su ta hanya mai kyau. To kai ya zaka yi halal kuma ka kashe ta mummunar hanya? Na gaba, wanda ya samu ta mummunar hanya ya kashe ya ta kyakkyawar hanya, wannan ya samu dukiyar haramun ko ya kashe ta me ta halal. To wannan al-Imam al-Ghazali cikin Ihya Ulumuddin yake cewa wannan misalinsa shine misalin wanda yake wanke kayansa da bawali. Kamar wanda ya samu fitsari ne cikin bucket, sai ya sa kayansa na sallah ya wanke ya shanya suka bushe ya taho masallaci. Da Allah ya sunansa wannan? To wannan shine misalin wanda yake sadaka ko yake aikin alkhairi da dukiyar haramu. Na ƙarshe kwa dama faran-faran banza ne zai ƙare a me? Garin banza ne zai ƙare a farau-farau ɗin banza. Wanda ya sara ta haram ya kashe ta haram, to wannan wafaka shan baka baka. Abinda muka faɗa da daidai Allah ka sami tarayya cikin lada, kuskure ko tuntuban harshe Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To masha Allah. Ikan na tashi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa da malam da alkhairi. Lalle wannan maudu'u da aka bashi, wato malam ya biya kuɗin wannan maudu'i din. Kusan abin da zan ce ya baro masu ta'aliki abu kaɗan ne, don kusan komai ya shiga ya tsinkaye shi cikin kasuwanci da kuma cikin noma, kuma cikin lokuta ƙanƙani. Allah ya saka wa malam da alkhairinsa. Malam na biyu da zai na farko da zai fara mana ta'aliki shine Sheikh Dr. Isa Garba na Yaya, hafizahullah. Akan Allah fa tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A fil haƙiƙa Prof ya yi ƙoƙari matuƙa a gabatar da wannan muhadara wacce ta shafi harka ta noma da kuma tantance abin da yake halal da abin da yake haram. Wannan da daga cikin irin matsaloli galibi ba a fiye mai da hankali a kansu ba in ba ɗaliban ilimi idan sun zo karatu a cikin majalisi ba. Wanda na kan tuna a baya mun ɗan irin taɓa irin wannan shekaru da dama, amma kuma daga baya duk wannan lamura sai aka riga aka ajiye su. Sa'annan a yanzu aka sake tunatar da mu akan wannan matsaloli, wanda ta hakika a aiki ne wanda yake mai kyau, kuma hakan ke sake nusantar da kai yadda addini ya shiga cikin kowanne abu. Babu wata matsala da ba ka samu kalma ta addini a ciki ba, wanda ya zamanta wajibi mutane a kansu suna bibiyar al'amura na addini a cikin dukkan mu'amaloli nasu.
Kar ka tsammata kai manomi ne ka ce addini ba shi da tasi a harka ta nomarka. Wannan ba daidai ba ne. Akwai hukunce-hukunce da ke da alaka da wannan, kamar yadda muka ji a yanzu, masu tarin yawa da yanzu aka lalubo mana wasu da kana da buƙata, muna da buƙata ga baki dai zuwa gare su. Wanda kuma daga cikin taufiki da Allah ya bashi, ya yi ƙoƙarin a nesantar da irin matsaloli na saɓani, yana ƙoƙarin takaita cikin abin da ya kasance rajihi cikin maganganu na malamai. Allah ya saka da alkhairi. Idan har akwai abin da zan ce a kai, akwai wata matsala da ya riga ya bujuro da ke da alaƙa da hanyoyi da ka iya samun gona domin ka noma. To ina tsoron kar a yi mata fahimta ta kuskure, shine inda ya yi maganar kan cewa sai dai ka karɓi haya da kuɗi, sai dai ka karɓi haya da kuɗi. Ina ji ya bujuro wannan matsalar, to amma na wanda babu laifi ka iya karɓa, amma da ni da zimmar za a biya da wani ɓangare na abin da aka samu na amfani. Inda shari'a ta riga ta yi hani shine a tantance wani iyaka a ce wannan shine kasanka. Ina tsoron kar a yi fahimta saɓanin haka, wannan ya sanya na ce yana da kyau mu yi tarbiyya kai. Dan da ke ya maimaita maganar cewa sai dai da kuɗi, zinare da azurfa. A dura za a iya karɓan hayar, amma ya kasance za a bayar, za a biya da wani ɓangare wanda yake an ayyana shi. Ayyana wanda ake nufi ayyana musha'i. Abin nufi za a baka percentage na kaza cikin abin da aka samu. Ina ba ta an gane. To wannan hanyar babu laifi. Ina ba ta an gane. Na? Okay. A matsalar da ya bujuro shine daga cikin hanyoyin da za ka iya samun gona domin ka noma ta hanyar haya. To ya bujuro matsalar cewa ka iya baya, ba za ka karɓa ba sai dai da kuɗi. To sai na ji tsoron kar a yi wata fahimta ta kuskure a nan. Abin nufi, saboda babu laifi ka iya karɓa, amma za a biya ka da wani ɓangare na amfanin da aka samu. Ina ba ta gane. Abin da shari'a ba ta yadda ba, kamar yadda cikin hadisin na Rafi bin Khadij, shine a yanke wani ɓangare a ce abin da ya fito na amfani na wannan ɓangaren to naka ne. To wannan shari'a ba ta da shi ba, saboda za iya samun garari, akwai garar a nan. Amma dan an ce za a baka percentage kaza, misali kashi 1 cikin 3 shine a matsayin biya, to wannan babu laifi. Ina ba ta an gane. A lura da wannan nuktar. A nukta ta biyu, ban sani ba ko ya bujuro ta gabanin in zo, shine harka ta barema. Harka ta barema, wanda harka ce ke da alaka da harka ta wanda za ka ɗauka domin ya maka aiki. Ina ba ta an gane. Wanda barema abin laka ne ajir, ka ɗauko shi domin ya yi maka aiki, sa'an nan kuma ka biya shi a ƙarshe. Wanda a harka ta shi ma akwai al'adu mabambanta, amma ƙa'ida ta farko ta shari'a, yaushe cancanci kuɗinsa? Zahirin nusus na hadis idan ya ƙara aiki. Ina ba ta an gane. Zahirin nusus shine idan ya ƙara aiki ya cancanci kuɗinsa, ka ɗauka ka bashi. In ya ce ba haka ba, to sai dai sharɗi zai sanya. Ina ba ta an gane. Amma zahirin nusus shine menene? Idan ya ƙara aiki a nan ya cancanci ka ɗauki kuɗinsa ka bashi. Na biyu, akwai al'adu da ke gudana da ke da alaƙa da harka ta fara ma. Wasu za su ɗauki, akwai harka ta dafa abinci a ciki, wasu kuma babu, iyaka kuɗin ka za su wannan. Wanda wannan al'adu yakan shan bamban daga waje zuwa waje da kuma yanayin gona, duk yana da alaƙa da wannan. Wanda abubuwa ne wanda ya zama wajibi a tantance, musamman idan ya kasance ba wani urfi wanda yake sa'idi, saboda hayaniya ko rikici ko faɗa kada shiga ciki. Amma idan ya kasance akwai urfi sa'idi, abu ne al'ada wacce take gudana, To anta muhakkamun ilaiha. Sai dai idan har ka riga ka ce musu a'a, abu da ake yi na kaza na abinci ba zan yi ba, ko na kaza ba zan yi ba, iyaka kaza. To ana riga an fita daga wannan tahkim zuwa ga wannan al'adar da take gudana. Da haka yana da kyau a lura na. Sa'an nan abu na uku da kusan jaddadawa zan sake yi shine wanda kusan hanya ce fil hakika ta taimako a mu'amalanci, shine wanda galibi an fi da ƙauyawa, harka ta salami ko salafi da yake shiga cikin harka ta gona, wanda galibi za ka samu ƙauyawa sukan zuwa su karɓi kuɗi a lokuta na buƙata. Haka ne ko? In sun noma sa'an nan ko su ɗauka su mayar maka. Da haka ana yawan samun kuskure rashin tantance adadin abin da za a bayar, sai a ce sai lokacin ya zo za a yi magana. Wannan kuskure ne. Mun ji hadisan man aslafa falyuslif fi kalin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Da haka dole a tantance adadin abin da aka siya. Dama kuɗi an riga an ƙirga an bayar, ina ba ta an gane. Da haka kuɗin ba zai kasance bashi ba. Kaga ke idan aka ce kuɗin shi ma bashi, ai ba bai zama salaf ba kenan. Ina ba ta an gane. Da haka ya kasance an ɗauki kuɗin an bayar, sa'an nan kuma an iyakance abin da aka siya, ko da farashin siya ya ƙasa a wannan lokacin babu magana ce, amma ba za ka ce a da farashin wannan lokacin ba, da farashin lokacin ba. Wannan duk ba magana ba ce. Dole a tantance abin da aka si kayan da aka san, ba haka ba rigima za ta yi shiga ciki. Yana da kyau a kula da wannan nuktar. A sa'an nan a lura da wannan, a wannan nuktar a iya samun nau'i na rangwame na harka ta kuɗin da za ka siya idan da a lokacin ne ya riga ya tsara haka ko ya lallanka haka. To wannan rangwamen, to kai ma da ka riga ka siyar masa, ai ka ji daɗin abin da ya baka. To kaga hada muqabil zak, kowanne ya riga ya sami ne wani nau'i na rangwame. Kai da ka ɗauka ka bayar, ka samu rangwame na sauƙin da za a samu a lokacin. Shi kuma halin da yake ciki a wannan lokacin, wala Allah ba sai ka bashi wannan kuɗin zai yi. Da haka cikin wannan kokaran babu wata shubuha da ake ce mata ta riba, kamar yadda ya riga ya mana wannan bayani. Dan tambayoyi sukan yawan bujurowa akan wannan matsala a irin wannan lokuta. A wanda hatta rikici nakan yi tuna ya faru tsakanin mace da miji akan irin wannan matsala. Almuhim, a fuska ta shirya wannan babu wani shubuha da ke da alaka da harka ta riba. Cikin abin faɗa kifaya, Allah Ubangiji ya mana dace abin da muka
Akan misali na salaf, tunda an yadda a yi a faɗi ajali, idan mutum yanzu ana siyar da wake buhunsa 55,000 a yanzu, idan za a yi bai'i na salaf, ya halatta ya ce zuwa Disamba kaka zan siyar maka a 60,000, tunda da yiwuwar in Disamba ta zo abin zai iya kaiwa 80,000 ko 100,000. A nan tunda za su iya samun
Wallahi tambayar ce bata wuce ba sosai.
Eh, abin da malam ya faɗa a da cewa idan za a yi salafi a naira 50,000, abin da ake a yanzu a kasuwa 50,000 da shi za a yi ina ajalin ma.
Na'am. Na'am. Okay.
A misali na baya.
Baka fahimci maganar ba ce. Yau da haka babu laifi ya kara bayani masa. Na'am.
To malam, eh, to shine zai dawo ya ƙara.
Babu laifi shi da
Zai dawo ya ƙara.
Na'am.
To shi malamin ya zo ya ƙara ya.
Ba da mu sai ya sake bayyana matsalar fil hakika. Fatan abin da muka da Allah wulada, abin da muka sura Allah gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyil.
Ka gane tambayar da?
Ƙara maimaita ta.
Na'am. A dangane da salafi, cinikin salafi. Tambaya ta farko shine idan a yanzu mutum ya zo bai da kuɗi zai yi noma, sai ya samu allaji mai kuɗi yana son zai noma wake, amma wake a kasuwa a buhu 50,000 ne a yanzu. Tambayar ita ce shine zai yi in ya karɓi wannan bashin da zai je ya noma sai ce to allaji idan na gama noma ni kuma zan siyar maka da wake A naira 60,000 a nan da wata 3, ko kuma ba zai yi ba, sai dai kawai abin da yanzu kasuwar doron kasuwa abin da take yi naira 50,000. Ina mana kaji kasuwa?
To dai bari na gyara tambayar. Wannan surar da ya faɗa ba zai yiwu ba, saboda ai rance yake. In rance ne dole ya karɓi, in ya ba da 50,000 dole ya karɓi 50,000. Rance ya ce ko? To bai yiwuwa in ya karɓi 50,000 akan za a siyar masa da sauƙi da kaka, kardun jarra rafa'an. In ya karɓi 50,000 ya mayar da 60,000, kuɗin ruwa ya biya. Yadda surar salami take, ba magana ake ta gaba ba, magana ce ta yanzu. Shine cinikin da na gaya muku ana ce masa hansaku ko? Yadda surarsa take, manomi yana buƙatar kuɗi, mai kaya yana da buƙatar kaya kuma yana da kuɗi. To tunda babu kaya yanzu kuma za a samu kaya gaba, to ya halatta, shari'a ta yi rangwame, ya siyar da kayan da yake tsammanin samu gaba, kamar yadda ya halatta ka siyi kayan da baka da kuɗi kana tsammanin samu ƙarshen wata. Za ka iya siyan kaya ka yi amfani da shi yanzu, in ƙarshen wata ya ka biya. To kuma ya halatta ka siyi kayan da babu shi a yanzu, ƙarshen wata ko ƙarshen season a kawo maka shi. Wannan shine ciniki na salami. To ƙa'idarsa dole ya zama an yi cinikin yanzu, ba cewa zan siya ba ne a gaba. In zan siya ne a gaba, alƙawarin ciniki ne, alƙawarin ciniki kuma ba ciniki ba ne. Yana nan rance ka bashi, sai dai ya dawo maka da asalin kuɗinka. Sharaɗi na biyu, dole ya kasance an biya kuɗin yanzu, saboda ciniki ne na kuɗi hannu kaya bashi. In ya tashi daga kuɗi hannu kaya kuɗi hannu ya zama kuɗi bashi kaya bashi, haramun ne, ya shiga ƙarƙashin haramcin alkali'u bil kali'i, cinikin bashi da bashi bai halatta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani da shi. Dole ya zama an biya a yanzu. Na uku, dole ya kasance an tantance adadin nauyi ko buhu ko kwano ko nauyi na kayan da za a siya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi ibn Abbas ya ce man aslafa falyuslif fi kailin ma'lumin wa wazanin ma'lumin. Na huɗu, dole a faɗi lokacin biya, shine wa ajalin ma'lumin, yaushe zaka biya. In lokacin biya yayi dole ne ka biya, saboda almuslimuna ala shurutihim, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi. Dole ka biya a wannan lokacin koda ko baka da shi. Da za a ce fari zai samu, Allah ya kiyaye, bai samu wannan damar biyan wannan gona kuɗin ba, bai samu amfanin da ya siyar a gonarsa ba, to bashi ne ana bibinsa, dole sai ya biya. Wannan shine ka'ida da sharuɗa na cinikin salami. Wallahu ala wa alam. Ina fata karatun ya fita ko? To masha Allah.
Barakallahu fi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Yawa, akwai neman taimako, jiya ma an manta ba a yi ba da aka je garin Bambori. Don haka yanzu masu neman taimako sai su tashi a karɓa. Don haka a taimaka fi sabilillahi saboda gudanar da wannan aiki da ake. Na biyu, kafin malam mai ta'aliki na ƙarshe ya zo, za mu gayyaci Malam Ibrahim Garba na yaya, yau ma ya zo da ɗan ƙasidar tashi. Na. To, bismillah.
Afwan, akwai matsala guda ɗaya da na manta, tana da alaƙa da kuɗin zakka da ake cirewa ta amfanin gona ga masu ƙasa. Wannan yana yawan faruwa musamman wanda suke mutanen gari da suke zuwa noma a ƙauyuka. Akwai al'ada da hakimai da masu gari da bulamomi da lawanai, wani lokacin in sun bayar, in ka tashi ka samu amfaninka, kafin ka ɗauka sai ka biya. Wasu sai suke ba da wannan a matsayin zakka. To a fahimta ta, wannan kuɗin ya fi wannan abin da ake bayarwar ya fi kama da haraji sama da zakka, saboda in suka karɓa uzurinsu fa suke da shi, ba talakawa suke bawa ba. Ita ko sadaqatu inna ita ko zakka inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alayha wal muwallafatu qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili. Bance waɗannan lawanan sun shiga ɗaya daga cikin waɗannan aji guda takwas ba.
So in ka ba su, ka ji tsoron Allah, ka bar su a cikin haraji, kamar yadda ka biya VAT na wayar da kake yi, value added tax, ka biya CGT, capital gains tax, ka biya CAT, companies income tax, ka biya PIT, personal income tax, to ka haƙura da shi, fa amruhu ila Allah. Amma dai hakkin Allah, wa atu haqqahu yawma hasadihi, ka bawa bayin Allah kamar yadda ya ce a bayar. So in ka bawa masu gari, masu ƙasa, to ka sani fa harajin ƙasa ka ba su, ba zakka bace. So manoma su kiyaye, manoma su kiyaye abin da ake bawa hakimai da masu gari da lawanai da bulamomi, wannan abun ba fa zakka bace. Ko da wani wajen suna kiran shi cewa a ba su zakka, to al'ibratu bil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani, wallahu a'la wa alam.
Jazakumullahu khairan, Allah ya saka da alkhairi. Malam jada wa afada. Jazakumullahu khair. Na'am, ina Malam Ibrahim? Ya yau ma za mu sha waƙe. Ya Allah ya ƙara basira. Sai ka riƙe a hannu zai
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamun sallama zan yi farko. Ku amsa min don na same shi ƙarko. Na miƙo wanga zance na saƙo manoma don mu inganta fica. Ilahu sa aminci ga manzo, sahabbai har da su ali sun zo. A dangin Mustapha namu manzo, mazowa masu bi babu toca. Fasaƙo gashi nan ya gudana, na noma sai mu ɗauka ganina, mu gyara don mu kauce wa ɓarna, mu kore muguwar wanga kalca. A addininka an ma bayani, a boko ma fa an zo da nuni, buƙata don ka canja tunani, ka bar shirme da manin da picture. Manomi an fafeɗe fasaha, da ilimi an kwaranyar da saha, an kwaranyar asaha, ga aya har hadisi da fiqha, fahimtar malamai an yi lakca. Abin haushi ku gane zumaina, matasa ba su aiki na noma, musamman sun yi boko a suna, suna nan sun tsaya babu fica. Fatsofi ke faɗaukar ta garma, su je gona a can har da yamma. Matasa na zaman ji da girma, da sun aure su gane fatota. Matashi ɗan musulmi ka gan shi, yana nan zaune ba aiki gaban shi, kawai sai tsabaragen Ingilishi, zugum ka gan shi ba magana ta fica. Matashi lafiyayye ka gan shi, matashi lafiyayye gashi jobless, ka gan shi kawai cikin komai nasu hopeless. Rashin aiki ya maishe shi pitchless, talaucin rayuwa ya ba shi toca. Matasa a yanzu dole mu ƙara himma, ku ɗau ilimi da kiwo ku riƙi noma, ku ba mu hatsi da shinkafa da nama. Cikin noma arewa take da fica, cikin noma ake samun abinci, da shi ma ake korar talauci, a samu kuɗi, a samu naɗin mutunci. Akan haka sai mu rungumi agriculture. Da shi aka wa talauci alleviation, da shi aka ba wa yara nutrition, da shi ne ma maganin duk inflation na duƙe na da big nomenclature. Cikin noma matasa na da aiki, akwai access ga 'ya'yan nan na banki, akwai damammaki ninkin baninki. Idan kuka bar shi kun ga an yi fracture. Cikin noma da tarin employment, akwai damammaki fiye ma da government. Idan burinmu shine development, dukkanmu kawai mu koma agriculture. Matasa dole mu yi calculation, mu wa juna faɗa, mu yi motivation, mu ɗau noma da kiwo da education, da su ne za mu zan mun samu future. Idan dai har muna son yin mutunci, idan niyyar mu magance talauci, da motsi don mu ba kanmu ‘yanci, ashe wajibi ne mu canja culture. Zaman banza da shirme yanzu dole, da wasanni da chatting duk mu ƙyale. Idan kuma mun ƙi ma sha gwale-gwale, talauci zai zamo a gare mu nature. Idan burinka shine employment, Idan ka so ka tashi ka fara movement, idan da babu mai maka encouragement, a yau dai gashi an baka lecture, bayanai ga su amma laziza, tunani yanzu na san za ya canza, ka dage don ka ba kanka izza, from now sai ka koma agriculture. Prof Adam ya koro bayani, Fashak Isa ya ɗora mu tsani, da shakka mu sayo nasa nuni, akan noma fa an ba mu lakca. Amin Lamido shine ya tsara fawaƙen nan na zo ni na ƙara bayanai kansu nima na ƙarera a yau domin mu koma agriculture. Na yaya a nan gabar za na huta, ina fata ilahu ya ban fahimta, ka ƙara mana tsayawa kan bajinta, ka sa mu cikin waɗanda ke da fica. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Allah ya ƙara basira. Yau waƙar kuma ta zo da cha cha cha, agriculture cha, wane ne cha. Allah ya saka da alheri. Yau kamar in gausa aka buga. Ga Hausa ga Turanci. To Allah ya ƙara malam basira. Malam na ƙarshe shine Sheikh Kamisiya Ubello hafizahullah. Kai ma sai wai ka riƙe zai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. A bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana yau a cikin jerin gwanan waɗannan muhadarat da ainihin wannan ɗalibai masu albarka suka shirya. Musamman ma a yau an gabatar da maudu'i da ya shafi noma da kuma kasuwanci akan ɓangaren manoma. So Professor, Allah saka da alkhairi, ya ɗauko abubuwa masu yawa ƙwarai wanda muka amfana da su, kuma muke fata Allah ta'ala ya sa saƙon ya isa ko ina da ko ina. A gaba da taliki da ya kamata a yi, a Sheikh Isa Garba ne ya riga ya gabatar, amma dai babu laifi a ɗan ƙara wani abu ko da ma ba yawa don a cika ainihin wannan lokuta haka. Abin da ke son taliki a kai abu ne guda biyu. Na farko shine akan ni'imar da Allah ta'ala ya mana akan shi harkar noma ɗin, da kuma wajibin da yake kanmu mu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan noma, da kuma waɗansu hukunce-hukunce guda biyu da na ɗan tsakuro su ko na ɗauko su, wanda nake so shi ma farfesa ya ɗan ƙara bayani akan na ƙarshe da zan yi bayani a kansa a taƙaice. A ayoyi da yawa sun zo akan noma wanda farfesa ya kawo wasu daga ciki, wanda idan muka karanci waɗannan ayoyi za mu ga cewa duk bayani suke akan cewa noma ɗin ni'ima ne. Domin akwai inda Allah ta'ala ya ƙasar amma ba ta noma ba. Amma mu da Allah ya yi mu a wannan ƙasa Najeriya, sai sanya ƙasar mu ta zama ta noma, musamman mu a arewa. Mu gode wa Allah akan Allah ya sanya ƙasashen mu ko ƙasar mu ta zama ta noma, da za mu iya noma abinci mu rayu akan wannan abinci. Mu kuma gode wa Allah akan wannan ni'ima na abinci, domin arziki babba shine abinci. Idan Allah ya ba mutum abinci, to hakika Allah ya baka ni'ima. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya samu aminci a garinsa, a cikin al'ummarsa, yana da lafiya a gangan jikinsa, abinda zaka ci kuma Allah ya hore maka, to kamar duniya aka tara maka cikin waɗannan abubuwa guda uku. To ashe wannan noma da muke cikin lokacin noma yanzu, irin mu tattaunawa akan wannan maudu'i yana da muhimmanci ƙwarai, ba dan komai ba sai dan ya sake ba mu ƙwarin gwiwa cewa mu tafi mai noma, domin shine tushen arziki, kuma dalilin sa ake samun arziki mai yawa, kamar yadda ainihin Malam Ibrahim ya gabatar cikin wannan waƙe nashi. Don haka akwai buƙata mu gane cewa Allah ya mana ni'ima. Idan ka ɗauki ayoyin da malam ya kawo da waɗansu ma daban, zaka ga duka wato jerin ayoyin da suke magana akan noma da shuka duk suna zuwa a cikin dangi na ni'ima. Don haka mu gane cewa ni'ima ce tana buƙatan godiya. Mu wa Allah godiya sai Allah ya ƙara mana. So muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana ni'ima akan wannan ni'ima. To tunda Allah ya mana ni'ima, menene wajibin mu akai? Mun kasa shi kashi uku. Wajibi na farko ɓangaren hukuma. Hukuma wacce Allah ya bata amanan al'umma. Manoma da makiyaya da masu sayan abinci da masu sayarwa da 'yan kasuwa duk suna ƙarƙashin hukuma. To a matsayinmu na musulmai da muke zaune a wannan yanki, menene wajibin hukumominmu a nan? Shine su sauƙaƙa mana Abubuwa na noma, su sauƙaƙa abubuwa da za su taimaka wajen noma. Kada ya zama magana ce ta baki. Manoma ya zama ana taimaka musu iyakacin iyawa don ya zama an samu abinci. In an samu abinci a ƙasa, to dukkan wato hayaniya da zanga-zanga da fitina duk za ta kau. Kwanakin baya an yi zanga-zanga, amma akan abinci ne ai. Yunwa muke ji, haka aka dinga zanga-zanga. In kai magana kuma za a yi kanka, ana cikin yunwa. To amma da an sa mutane ga gona Allah ya bamu, ga lambuna, ga salo Allah ya bamu, a ce ana sauƙaƙa wa mutane hanyar noma, wallahi da an samu ci gaba mai yawa. Don haka haƙƙi na farko ɓangaren hukuma shine zama an samu sahalewa. Abu na biyu shine abin da ya shafi ammanewa, abin da ya shafi amnu. Amnu shine cewa ka je kai gona, kai noma lafiya, ka dawo lafiya, ka koma kashe gari ga gonarka da kyau, ba wanda ya cinye, a samu security. So yana daga cikin matsalolin da suke samu mu, musamman mu al'umma a arewa. Noman da muke ga muna tunƙaho da shi shine gadon mu, kuma shine abin da aka dogara akan shi a arewa, shine asalin arziki. Sai zama yanzu kuma harka ta tsaro ta sa ba a noma. Alhamdulillah, mu gode wa Allah, mu a nan yankuna akwai alheri mai yawa, amma baya nufin cewa babu sharri, tunda ana samun hatsaniya, ana samun tashin tashina. To tun daga yanzu ya kamata hukuma ta ɗauki matakin yaya za a amintar da manoma, ya za a amintar da aikin gona, ya za a samu daidaito tsakanin manoma da makiyaya, ya ya kamata ya zama an samu amfanin gona ya albarka. Hukuma akwai nauyi a kanta, don haka naga ya kamata a yi ta'aliki don saƙon yana zuwa ko'ina. Gwamna yana jin mu, masu alaƙa da gwamnati suna jin mu, kuma saƙon yana isa. Don haka ya ya kamata a amintar da mutane mu a wannan yanki namu, ga damuna ta faɗi, Allah ka sa mata albarka, Allah ka ba mu ruwa mai albarka. To ya ya kamata ya zama dazuzzukan mu da gonakan mu sun samu aminci? Ana so a yi noman. Shekarar ta gabata Malam Lukman ina yake? Ya yi noma, ko ba haka ba? Malam Abdallah shi ma gashi ya yi noma, Malam Baran ya yi noma, mun yi noma gaba ɗaya. Amma daga baya sai ke na faɗa fa alaiha ta'ifun min rabbika hum na'imun, sai aka zo aka cinye mana gonan gaba ɗaya. Muka ci Allah isa. Eh, mun ji ba daɗi ƙwarai da gaske, saboda ana tunanin a yi noma a samu arziki, sai kuma ya zama ba a samu abin da ake buƙata ba na tsaro. Ga gona an samu, ga shi ta kyau, amma kuma aka samu hasara ta hanyar waɗansu zo sun cinye mana. Allah mai da alheri. So don haka noma dai tana buƙatar dai a samu aminci kuma wanda hukumomi za su yi wannan. Abu na biyu shine ɓangaren 'yan kasuwa. Harkar noma, kamar da farfesa ya faɗa, akwai gaɓoɓi da ya kamata mu gane cewa ya halatta. Ya halatta in je in ari gona, ya halatta in je in abubuwa da ya shafi wato amfani da gona da gonakai, mu zo mu raba ainihin abin da za mu samu a wannan gonan, ko kai da dukiya da kayan aiki, ni da dabaru da ƙarfi. To amma in gidan zama babu jari, ba capital, to sai ka samu ga mutane suna so su yi noman, amma kuma ba a sami da za a yi ba. Don haka akwai buƙata 'yan kasuwa ku sa hannun jarin ku a ɓangaren gona ta hanyar samawa mutane wato bashi mai sauƙi, ko kuma a dinga ainihin haɗaka wajen ainihin ana yin harka ta noma, domin akwai albarka a cikinta. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku shine abin da ya shafi matasa. Malam mai waƙe ya yi bayani, bai kamata mu zauna mu miƙe kafa ba bayan Allah ya ba mu ainihin gonakai da zaman lafiya a garinmu da yankunanmu. Mutum ya taho daga Zamfara ya zo ya noma a nan, ya ɗebi kayan kana gani a cika roka da tirela da albasa a tafi da ita, kai kana zaune kana ta kallo kawai. Ga kuma a garin ku aka yi wannan noma a yankin ku. Ya kamata ya zama kar ka zama kana da digiri ka zauna baka noma, kar ka zama kana da wani matsayi ka ce ba za ka yi noma ba, arziki ne babba. Don haka a matsayin mu na matasa akwai buƙata mu koma gona. Wani shiri mu koma gona. Ya kamata mu koma gona musamman ma a irin wannan lokaci wanda rayuwar ga yadda take kasancewa. Abu na gaba shine cewa duk abin da za mu yi ya zama akwai ilimi kafin aiki. Wannan harka ta noma wato babi ne sukutun a cikin babi na a cikin littattafan fiqh, muzara'a, musaqat, waye waye, duka akwai waɗannan abubuwa. To ya kamata ya zama mu koma mu san irin me ya halatta, me ya haramta. Farfesa ya kawo wani abu daga ciki ne, amma akwai matsaloli da yawa a ɓangaren abin da ya shafi shuka da noma da gonakai da sauran abubuwa haka. So ya kamata ya zama muna komawa muna yi. Sannan kuma a kwamitin daura yana da kyau irin wannan lokacin kare ta kaita haka. Muhadarat, a zama ana haɗa muhadarat da masana Agriculture, muna da su da yawa. Mun taɓa yin wata muhadara a masallacin na malami, aka samu ƙwararre ɓangaren agric ya zo yi muhadara, aka samu kuma wani daga cikin malamai ya ta'aliki ko kuma shi ma yi muhadara, ko aka haɗa abin, sai abin ya yi amfani. Ga abin a zamanance, ga kuma abin a addinance, to sai ya zama ya baka ainihin haske mai yawa. So wannan yana da kyau ya zama an sa wannan. Abu na mas'ala na ƙarshe da nace zan yi magana a kai shine cikin abin da ya halatta ko kuma yake ya haramta, shine cewa bai halatta ba ka dinga noma abin da ka san haramun ne. Haramun ne a sai da shi, haramun ne a sha shi. Kamar a ce ganye ko wiwi. Wiwi ana samun arziki sosai. So kar ka dinga noma wiwi kana abin da kace ai an ce noma halal ne kaza. Duk abin da kasancewa zai sa ya zama an samu matsala, to bai kamata ya zama kayi wannan ba. So yana da kyau ya zama mu san abin da ya halatta da abin da ya haramta. Abu na ƙarshe shine saboda mahimmancin noma, kare da aka ce idan ka zauna ka riƙe shi, wato ana ɗebe maka kowace rana ƙiraɗi 2 na lada. To wannan shi zai kasance idan kai zama a dalilin noma ne, to ba ka da ainihin wannan zunubi, kamar da hadisi ya tabbata na Bukhari cewa wanda duk ya riƙi kare ba dan noma ba ko dan kiwo ba, kowace rana ana ɗauke ƙiraɗi 2 a cikin ainihin aikinsa ko ƙiraɗi da cikin riwayan Bukhari. So mai kare bai da wannan idan ya zama na noma ne, idan ya kiyaye maka gona. So ana ajiye wannan. So abu na ƙarshe shine cewa abin da ya shafi amfani da bayan gari a matsayin taki. Taki abu ne da yake sa shuka ta yi kyau. So amma ana amfani da abin da yake najasa ne ma, saboda muhimmancin noma. Ka gane cewa wato muhimmancin noma ya kai ga hatta abin da yake haram, abin da yake najasa ana amfani da shi a matsayin taki. Malamai suka ce wannan ya halatta kamar yadda cikin littafi na Sharh Muktasar, haka nan jamhurin malamai sun tafi akan wannan. So kwanakin baya dakta ya ɗan wani analysis akan abin da ya shafi wato kwasar ba haya, ya ce da za a samu matasa su zama suna wannan kuɗin da za a samu ba kaɗan ba kalilan ba ne. So na so ya ce ya ɗan ƙara bayani akan wannan a gaba a ta ƙarshe. Allah ta'ala ya sa albarka, ya kuma na so ya ce ya yi bayani akan wannan da yake ana akwai maganar takin zamani wanda yake baya zuwa he ƙarshen noma. So don haka ga na gargajiya wanda za ka yi amfani da shi tun yanzu ma haka. So professor ya ƙara bayani akan wannan, Allah ya sa albarka. Sa muna godiya, muna kuma fatan alkhairi ga kowa da kowa. Allah ta'ala ya sa albarka cikin wannan, kuma Allah ya sa albarka cikin wannan damuna ta mu ta bana, ya sa ta zama mai albarka. Zan takaita nan saboda sola ta so makara, sai mu takaita nan. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A nan muka kawo ƙarshen wannan muhadara ta uku. In Allah ya kai mu gobe muna Masjidis Sahaba Kadawa. Akwai muhadara wacce za a tattauna maudu'inta shine manufar halittar ɗan adam, tare da Sheikh Dr. Muhammad Baba. Masu ta'aliki Muhammad Ibrahim Taha da kuma Dr. Awwal Salis Muhammad, insha Allah. A wannan shine dai a taƙaice abin da maluma suka tattauna. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alheri. Yawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ɗaya daga cikin limamanmu, malam Ubanni, ɗaya da yake Babanni, malam Babanni, wanda yake jan sallah Anwarul Islam. Akwai mahaifiyarsa ta rasu yanzu ne. Za a yi jana'izar ta gobe insha Allah ƙarfe 9 na safe a bayan gidan Haruna Pharmacy. Oh, da ladi kashe nan? To, yanzu dai an ji sanarwar, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahma, sauran wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya yafe musu kusakuransu, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.